Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Sakacina ko Halin Maza. Wanda marubuciya Jamila Lawan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda Juwairiya ta sauke ajiyar zuciya duk da baƙin cikin da take ji na ƙin barta ta yi aikatau. Wanda mahaifinta ma ya amince amma ƙememe ya hana ta. Da tana yi ƙila da ba su shiga cikin uƙubar rayuwa ba. Ga shi tun da ta gama sakandare ya hana ta karatu, amma yaransa duk sun yi. Duk da lamarin na ci mata tuwo a ƙwarya amma ba ta ce ƙala ba. Sai dai zuciyarta cunkushe take da damuwa tare da tunani iri-iri. Miƙewa Mariya ta yi ta shiga kicin ta zuba tuwo da miyar kuɓewa ta kawo mata tana faɗin, ga shi tun ɗazun na so na kawo muku amma ina tunanin wannan baban naki. Kuma Auwal tun da ya tafi Islamiyya bai dawo ba balle na ba shi ya kawo miki. Ta miƙa mata tare da ƙwance kullin zaninta ta ciro ₦200 ta miƙa mata. Tsabar murna sai kawai ta rungume ta tare da fashewa da kukan murna. Mariya na taimakon ta ƙwarai tana fatan Allah ya ba ta ta taimaka mata. Rako ta ta yi ta siyi magani sannan ta kai ta daidai kwanar lungun gidansu. Da sauri Mariya ta saki hannunta tana faɗin, na shiga uku wallahi, ga shi nan duk da ƙin kai ki gida da na yi amma yana nan yana sa ido ya san kin fita. Ke Juwairiya, wannan ko mijinki ne ai sai haka. Ta ruga da gudu har tana tuntuɓe bayan ta gama maganar don Allah ya saka mata tsoron shi. Ba shi da mutunci in dai a kan Juwairiya ne. Juwairiya da jikinta ya fara rawa ji ta yi kamar ƙasa ba za ta iya ɗaukar halin kamar ba za ta iya ɗaukar ta ba. Ta tsorata iya tsorata, zabura ta yi kamar za ta ruga sai kuma ta fasa. Tana karanta wallahu galibun ala amrihi ganin ya tunkaro ta. Ya ƙaraso yana mata wani irin kallo da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ina kika je? Ya tambaye ta da murya kakkausa tare da saka ƙafafunsa ya take mata ‘yan yatsun ƙafarta. Ta rintse ido na jin wani irin madarar azaba da ya taso daga kan yatsun nata yana zagaye ilahirin jikinta. Ta so ta matsa domin a koda yaushe ya tsaya kusa da ita tana ƙalubalantar yadda yake matsowa dab da jikinta. Amma hakan ya ci tura ganin yadda ya take ƙafarta ya hana motsinta. Ba na hana ki yawon maula da uwarki ta koya miki ba? Bayan yayana bai rage ku da komai ba. Ya faɗa yana ƙara kusanci da ita fiye da na ɗazu. Don Allah ka yi haƙuri. Ba ni ta wallahi ban roƙe ta ba. Kuma Ibrahim zan ba wa. Ta ce yayin da ta ƙi shaƙar numfashi ba ta son ta shaƙi iskar hucin bakinsa da take jin sa a fuskarta. Ya ɗaga ƙafafun nata yana ƙare mata kallo, hakan ya ba ta damar shirin arcewa ko takalminta ba ta ɗauka ba. Don ya zame lokacin da ya take ƙafarta. Da gudu ta ruga amma sai ta faɗi ƙasa yayin da miyar tuwon ya zube. Amma duk da zafin da take ji bai saka ta yadda tuwon ya zube ba. Ta zabura ta miƙe hanyar gida daidai sanda ta ji yana faɗin, ni da ke ne a duniyar nan ba za ki taɓa jin daɗi ba matuƙar ina raye. Haka kawai na yi sakaci? Haka kawai na yi sakaci har tunanina ya faru? Mu zuba mu gani. Juwairiya na shiga cikin ɗaki ta fashe da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. A ranta tana jin baƙin cikin halin shi. Ba ta san me ta tsare mishi ba amma ya saka ma rayuwarta ƙahon zuƙa. Ko da ta shigo Mama ba ta ce komai ba har ta sha kukanta ta ƙoshi. Don ta san me ya faru. Tunda babu abin da za ta iya shi ya sa ba ta tanka mata ba. Sai ta jawo kwanon tuwon ta ba Ibrahim sannan ta ba shi magani. Ragowar ta ci ta rage wa Juwairiya duk da babu miya. Kuma ta yi kuma duk ƙasa a tuwon. Bayan ta gama kukan ta ji sanyi a zuciyarta, dama kukan shi ke sanyaya mata zuciya duk lokacin da ya yi mata hakan. Don babu wanda yake ko tari a cikin iyayenta. Su kansu tsoronsa suke yi duk da dai mahaifinta shi ne babba. Miƙewa ta yi ta ɗauro alwala ta yi magariba sai ta yi zamanta tana jan carbi yayin da hawaye ke zuba a fuskarta. Wani gefe na zuciyarta yana hasaso mata lamura sosai game da Baba Sani. Baba Sani ya tsaye a gurin bayan tafiyarta yana tunani. Sannan ya ƙarasa dakalin ƙofar gidan ya zauna yana gadin masu zuwa gurinta. Ko da aka kira sallar isha'i ya yi sannan ya dawo ƙofar gidan ya ci gaba da gadin gurin. Sai misalin 9 na dare mahaifin Juwairiya ya yi sallama ya shigo.
Da ƙullin leda mai ɗauke da garin rogo gwangwani biyu da suga. Mama ce ta amsa sallamar ta karɓi ledar tare da shimfiɗa mishi darduma. Lokacin har barcin wahala ya fara ɗaukar ta. Don yunwa take ji matuƙa kuma kamar zazzaɓi yake son kama ta. Jin sallamarsa ya sa ta buɗe idanu, ganin leda a hannun Mama ya sa ta miƙe tare da karɓar ledar. Bayan ta yi mishi sannu da zuwa ta fice don ta jiƙa garin. Ya kalli Ibrahim da ke kwance yana bacci ya shafa fuskarsa yana faɗin, ya jikinsa? Ina can amma hankalina yana nan, kin san jiya ƙafarsa ta ba ni tsoro. Ya ce yana lasar busasshen bakinsa don rabon shi da abinci tun jiya da yamma. Da suka girka taliya leda ɗaya ga shi ya wuni yana faskare. Da sauƙi amma ya kamata a maida shi asibiti gaskiya. Yau ya ba ni tsoro. Ina ji kamar zan rasa Ibrahim saboda halin talaucin da muke ciki. Ta ce sai kuma ta rushe da kuka tana fyace majina. A sanyaye Juwairiya ta ije garin da ta jiƙa, ganin Mama tana kuka ta koma gefe ta zauna. Tana jin zafin Baba Sani don ita gani take shi ya takura wa rayuwarsu da ya hana ta nemi aiki. Inda a ce tana aiki rayuwarsu ba za ta yi muni haka ba. Ga Mariya da take aikin suna jin daɗi kuma matar tana taimaka musu. Ki bar kuka don Allah, da kin san halin da na wuni da kin tausaya min. Na dage tuƙuru ina faskare sai da na gama Malam Aminu ya ce ba shi da kuɗi sai gobe. Da ƙyar na samu ya ba ni ₦200, wai shi ma kwana biyu ba cinikin icen. Shiru suka yi cikin jimamin rayuwarsu, kowa yana takaicin yadda suke tsotsar tsamiya. Ganin Baba ya dawo Juwairiya ta miƙe tare da yi musu sai da safe. Ta tafi ɗakin da take kwana. Washegari da safe misalin 7:30 ta shafa addu'a sannan ta miƙe ta nufi waje. Don wanki za ta yi da aka kawo musu da safe, kuma ana so anjima. Murna sosai ta yi don aka kawo kuɗin wanki za su samu su yi girki. Da sauri ta ƙarasa tana faɗin, la mama har kin fara? Ba ta ce mata komai ba sai bokiti da ta miƙa mata ta ɗibo ruwa a randa. Ba su gama wankin ba har misalin 9:30, bayan sun gama Juwairiya ta fita ta yo musu cefanen taliya. Suka dafa da mai da yaji. Bayan ya dawo daga sallar asuba ya kwanta don ji yake ko'ina na jikin shi yana ciwo. Bai tashi ba sai da aka gama girki, shi ma sai da Juwairiya ta tashe shi don ta san yunwa ce ke damunsa. Bayan ya ci abincin ya miƙe tare da fita yana son ya ga ƙanin nasa a kan maganar komawa da Ibrahim asibitin kamar yadda likitoci suka faɗa. Yana ƙoƙarin shiga sashinsa suka yi kicibis saura kaɗan su yi karo. Baba Sani ya matsa yana kallon ɗan uwan nasa ya ce, lafiya yaya? Ba ka da lafiya ne? Ji yadda ka koma kamar wanda ake ɗiban shi ana miya. Ya ce da maganar shi ta izgilanci yana karkaɗe jakar zuwa aikin shi. Dariya kawai ya yi mai kama da yaƙe ya ce, a irin wannan rayuwar kana sane da halin da nake ciki ni da iyalina. Yanzu ko taimakon da kake yi min ka daina. Ya ƙarashe maganar da takaicin yadda ɗan uwan nasa ya daina taimaka mishi tun tsawon shekaru da irin butulcin da ya yi mishi. Hannun shi ya watsa ya kalle shi yana kallon agogo, sauri nake yi yaya, ka ga na yi latti kuma ka san yanayin aikina. Yi sauri ka faɗi abin da ke tafe da kai. Kuma da kake maganar ba na taimaka maka nauyi ne ya yi min yawa? Nauyi ne ya yi min yawa, kowa ya ji da kansa. Haka ne, Allah ya shige mana gaba. Amma ya kamata ka duba rayuwar Juwairiya ka gani. Ba ni da shi da zan saka ta a makaranta. Kuma ka ce ba aure za ka yi mata ba. Ba ka da kuɗin aurar da ita. Haka na ce, don ni yanzu ba ta aure nake ba. Sabon gidana nake son na kammala. Ya ba shi amsa a taƙaice sannan ya ɗora da cewa, kuma da kake maganar na saka ta a makaranta ba ka ga yadda take mara kamun kai ba? Can za ta dinga watsewa da mutane, kana sane da irin ƙorafin da nake maka a kanta. Ni na san halinta da nake zaman gidan. Shiru ya yi yana takaicin abin da ya faɗa, ransa ya yi zafi. Shi dai ya san kawai ya tsane ta ne amma ya san wace ce ‘yarsa, wane irin hali take da shi. Yaya, yaya, na fa gaya maka aiki zan tafi amma ka tasa ni gaba kana ta wasiƙar jaki. Ina sauri ne, in kuma ba ka da abin faɗe na tafi. In na dawo sai mu tattauna. Ya ce da shi yana ƙoƙarin fita, da sauri ya tare shi sannan ya ce, a kan maganar komawa da Ibrahim asibiti ne. Kuma ga shi ba ni da kuɗi, don Allah ka taimaka. Haba yaya, ka san fa ba ni da kuɗi, ni ma hidima ta yi min yawa. Kowa ya ji da kansa. Amma ga 1000 ku je, Allah ya ba da lafiya. Ya miƙa mishi ‘yan 500 guda biyu ya fice ya bar shi tsaye kamar sanda. Yana tunanin butulci irin na ƙanin nasa.
A sanyaye ya shigo cikin sashinsa ya zauna a kan turmi kamar babu laka a jikin shi. Bai ce komai ba har zuwa wani lokaci sannan ya ja numfashi yana kallon Mama da ke ninke kayan da suka wanke har sun fara bushewa. Lallai ɗan adam butulu ne. Ya ce cikin raunanniyar murya sannan ya ɗora da cewa, wai yau ni Sani yake wulaƙantawa kan kuɗi? Ya manta yadda na wahala da shi don ya samu ingantacciyar rayuwa? Mama ba ta ce mishi komai ba sai gyaran murya da ta yi don babu wani abu sabo a cikin halinsa. Duka sananne ne a gurinta. Juwairiya na kwance bayan ta tashi ta yi sallar nafila ta yi addu'a ta koma ta kwanta. Idanunta babu alamun bacci sai juyi take yi. Ganin haka sai kawai ta janyo carbi tana ja idanunta a rintse. Zuciyarta na fatan samun maslaha a rayuwarsu. Tunanin ta inda za a samu kuɗi a maida shi asibiti. Don likitocin suna tunanin aiki za a yi mishi a ƙafar. Kawai sai ta ji ana ƙoƙarin buɗe ƙofar ɗakinta. Tsoro ya kama ta. Tunawa da ta yi ta manta ba ta saka sakata ba da ta fita zuwa alwala. Tsananin tsoro ya kama ta, ta rintse idanunta tana tunani. Ta ya aka yi wani ya shigo cikin gidansu? Don Baba Sani ya gyara gidan kuma akwai ƙofa na masu kuɗi mai ƙarfi a gidan. Ba ta gama wannan tunanin ba ta ji mutum ya shigo ya nufi makwancinta. Ta buɗe baki da nufin ta yi ƙara sai kawai ta ji an toshe mata baki da wata irin murya da nufin a ɓatar da tunanin mutum ga sanin mamallakin muryar da aka ce, "In kika yi ihu sai na kashe ki." Ya faɗa tare da soka zungureriyar wuƙa daidai cikinta amma ta yanda ba zai cutar da ita ba. Wani irin tsoro da tashin hankali ya ziyarce ta, ta ji tamkar numfashinta zai yi balaguro zuwa wata duniyar wacce take da bambanci da wacce take rayuwa a cikinta. Da gaske abin da sautin amon kunnuwana suke gaya min muryar Baba Sani take amo a cikin dodon kunnuwana? To me ya shigo da shi cikin ɗakina a wannan sulusin daren? Irin tarin tambayoyin da suke ta bijiro mata a cikin zuciyarta wacce bata samu ko da amsar ɗaya ba. Hannun Baba Sani ya sauka a ƙirjin Juwairiya tare da wasu tagwayen hawaye masu tsananin zafi da ƙuna a fuskarta. Jin wani irin tsananin tashin hankali a zuciyarta yayin da take ji a cikin zuciyarta tamkar za ta haɗiye zuciya ta mutu. Don ma burinsa kenan dama burinsa kenan a kaina ya hana rayuwata samun sukuni. Kullum yana bibiyata tare da daƙile farin cikina. Me na yi masa wanda ba zai iya ɗauke mugayen idanun shi a kaina ba? A matsayina na ‘yar wansa wanda suka fito ciki ɗaya. Wayyo Allah, ina ma a ce ranar mutuwata ce aka nuna min ba wannan ranar mai baƙin gani da muni a cikin zuciyata ba. Ihu ya kamata na yi ya kashe ni kamar yadda ya ce, ko na shiru ya ɓata min rayuwa? Ta tambayi kanta cikin tsananin ruɗani daidai lokacin da ta ji saukar hannun shi a hurumin da ba nashi ba. Sai ta rufe idanunta tana kiran sunan Allah tare da karanto duk addu'ar da ta fito daga cikin bakinta. Da sauri Baba Sani ya janye hannunsa daga ƙirjinta tare da fasa abin da ya yi niyya jin motsi daga waje. Sannu malam, ka yi a hankali jikinka babu ƙarfi. Suka ji muryar mahaifiyar Juwairiya tana magana cikin tausayi. Hankalin Baba Sani ya tashi sosai, ya daɗe yana dakon wannan ranar tun lokacin da Juwairiya ta fara girma. Ya saka kwaɗayin shi a kanta. Ga shi ya samu dama amma kuma kamar haƙonsa bai cimma ruwa ba. Daidai saitin kunnenta ya saita tare da raɗa mata, "In kika yi magana sai na kashe ki." Hakan ya sa Juwairiya kame bakinta ta yi shiru, sai hawaye da ke zuba a fuskarta. Ya tsorata iya tsorata ganin sun shige cikin bayin. Ya buɗe ƙofar ya fice cikin sanda. Juwairiya ta fashe da kuka tare da fita daga cikin ɗakin, a ranta ta ƙudurta ba za ta ƙara kwana a cikin shi ba. Fitowarta ya yi daidai da lokacin da suka fito daga cikin bayin. Faɗawa kan jikin Mama ta yi ta fashe da kuka tana wani irin kuka mai ƙarfi wanda ya tada hankalinsu. Ba ta damu da daren da ya tsula ba, cikin tashin hankali da tsoro Mama ta rungume ta. Tana faɗin, "Lafiyarki ɗaya? Juwairiya, dare ne fa, ko kin yi gamo ne?" Irin tarin tambayoyin da take mata amma bata kula ta ba sai kuka da take yi mai ɗaukar hankali. Ganin kukan nata ba na ƙarewa ba ne Mama ta ja hannunta suka shige cikin ɗaki. Lokacin Baba har ya shige ya kwanta. Saboda gudawa da yake fama da shi ya kasa tsayawa ya tambayi abin da ke faruwa. "Me ya same ki? Lafiya?" Mama ta ce don zuwa yanzu kukan ya fara ba ta tsoro, tana ganin kamar Juwairiya gamo ta yi.
Yayin da ta wani gefen ta fara ba ta haushi, bacci ne sosai a idanunta. Juwairiya ta kasa magana sai kuka, haka mama ta yi ta gaji ta koma ta kwanta. Yayin da ta bar ta zaune tamkar ta haɗiyi zuciya ta mutu. Washegari da safe mama duk lallashin da ta yi mata akan ta gaya mata abin da ya faru, amma ta ƙi. Ƙarshe sai dai ta yi mata ƙaryar mafarki mara kyau ta yi. Mama ba don ta yarda ba ta ƙyale ta, amma zuciyarta tana gaya mata akwai ɓoyayyen lamari. Kasancewar Juwairiya ba ta taɓa kasa kwana ita kaɗai. Hankalinta ya tashi, musamman da Juwairiya ta ce mata ba za ta ƙara kwana a ɗaki ita kaɗai ba, sai dai a haɗa ta da Ibrahim. Wanda mama ba ta iya kwana sai da shi saboda ciwonsa. Ga shi tana da mugun bacci, duk da jikin Baba da ya kwana babu daɗi, amma haka nan ya shirya ya fita bayan ya sha magani. Wannan ranar mama ta kasa gane kan Juwairiya duk irin tarin tambayoyin da take mata, don ko ruwan koko da ta dama ta ƙi sha. Daga ƙarshe wata ƙaryar ta sake mata kan cewa ba ta da lafiya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.